Yi magana a kanta ba, da littattafan Yahudawa ba su magana a kanta ba, to da sunanta kusan ya gushe yanzu. Domin ba wanda zai shiga masallaci ya ce dole sai ya ambace ta ko kuma ya sa ta a cikin sallah. Misali, kun ga sai da Zahara ana ce ma Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sannan malaman masabobi suna cewa duk wanda ya sallah bai yi salati ma iyalan manzo Allah ba, to la salata lahu.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Idan muka dawo zamanin nan na zamanin Bilkis ya yi nisa, mun samu mata irin Mother Teresa. Mother Teresa ta yi tashe a duniya, an santa da jin kan marasa ƙarfi. Sai da ta shahara duk duniyan nan, ko ina an san Mother Teresa. Amma yau Mother Teresa ta bar duniya, babu cocin da ake ibada da sunanta, balle kuma masallaci. Sa'annan duk kadarorin da ta mallaka, an gaza yin abin da za ta yi, kuma kadarorin sun tashi daga abubuwan talaka sun koma ga amin na family ɗinta. Ita a nan ta tsaya. Za a ganta tana raba kuɗi, ta je gidajen marayu tana raba musu kuɗi. To kuma tun da duniyan addinin Hindu shine majority. Ban san a ibadar Hindu ko za a ce a'a an buɗe da yabonta ba. Sa'an nan an samu Corazon Aquino. Corazon Aquino namiji wanda ake ganin sa gwarzo ne, amma jama'a suka rabu da shi suka zo suka zaɓe shi. Ya ma ƙi ya ba da mulkin ma gaba ɗaya, amma talakawa don saboda albarkacinta ko kuma don saboda girmama ta da suke yi, suka bi shi da duwatsu suke ta jifar shi. Dole da ya sauka kawai. Shi ne ake ce masa Marcos. Har ma an ba da labarin cewa matarsa a lokacin ita tafi kowa yawan takalma a duniya. Don idan ka shiga kawai za ka ɗaga kai ka ga daga sama har ƙasa takalman ne kawai. Sai ake cewa mace ne da tafi kowanne yawan takalma a duniya. Wani suna ce mata mai takalma. A lokacin ma da aka kama ta a lokacin yaƙin alƙalawa na biyu, da aka damƙe ta, ma'ana aka kama ta aka mata ƙofar rago, aka ce kar ki gusa ko ina, kina ƙarƙashin dakarun musulunci. Ta daga hannu ta saranda. Sai Malam Abdullahi ya tura wani gwanin kili, la'alla waɗansu ba san kili ba, a doki ƙaƙƙarfa wanda yake yana iya gudu, ya tura je mace Usman ya labarta masa cewa uwar wannan sarki azzalimi yau tana hannun dakarun musulunci. To da mutumin ya je a guje ya tada Shehu Usman ɗan Fodiyo, sai Shehu ya ce, ka zo ka bani labarin an kama mai takalmi uwar Yunfa? Sai ce haka ala gafarta malam. Ya ce ai kafin ka zo aljani da yake bin iska ya zo ya bani labarin sa. Yanzu iyakar labarin mai takalmi uwar Yunfa ya tsaya a in muka zo ba da labarin kama ta da aka yi kawai. Tun da mun zagayo zuwa wajen Shehu Usman ɗan Fodiyo sai mu ce to an samu waɗansu mata kafin Shehu Usman ɗan Fodiyo. An samu wata Ummul Khair wanda wata waliyya ce a yankunan Mali, wanda don yadda da Allah ta'ala ya da ita, ita ta ba da labarin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ta ce za ita ba Fulatana ce, ta ce za a haifi wani mutum cikin ƙabilar Fula. Kun san a nan ne muke cewa Fulani, amma a yankin da aka fito cewa ake Fula. Hausa za a haifi wani mutum, wani waliyi daga cikin ƙabilar nan ta Fula, amma shi ba zai kiwon dabbobi ba. Shi abin da zai yi, zai zo ya ɗora mutane akan fitira da gwadabe na lahira.
Da ɗaukaka kalmar Allah ta'ala. Ita ma Ummul Khair, a amincin Allah ya ƙara tabbata a kanta, ana tuna ta da ayyukanta na walice, amma babu wanda zai shiga masallaci ya kabbara sallah ya sa ta cikin, ya ambace ta a cikin tayya ko a ambace ta a kiran sallah. Nan ita ma ta ciki. Da haka dawo akwai sarautar Ingila, wanda ita masarautar Ingila nan yau tana cewa daga zuriyar manzon Allah take. Ita masarautar Ingila. Amma yawo ya yawo sun zama cikin maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne ko kuma ba haka ba ne? Wannan kuma wani darasi ne daban. Lokacin bincike, amin, lokacin bayani akan wannan daban. Sarauniyar Ingila daga nan sai dai a samu hotunanta a wajen a ɗakunan ajiye kayan tarihi, ko kuma idan an je gidansa a ga hotonta kamar yadda ake sa hoton shugabanni. Duk da ita ce shugabar cocin Ingila, babu wata ibada da ake wanda aka sa sunanta a wannan wajen. Nan ma dai a nan ta take. In muka dawo Najeriya, mun samu mata jajirtattu waɗanda suka ƙwato wa mata 'yanci. Irin uwar wani mawaƙi da ake ce masa Fela Anikulapo Kuti. Ita matar rabaran ne, malamin coci. Ita ma ta zamanto tana ƙin zalunci. Amma muka tashi sai mu ce to ai awwalan ba musulma ba ce, bayan manzon Allah ya zo da shekaru 1000 da wani abu ta bayyana. Sai mu ce kuma tana ƙwato ma talakawa 'yanci ne domin haka ranta ya ɗaukan ma ɗauka. Misali, akwai sarkin da suke wa zanga-zanga. A bisa al'adarsu, duk wanda aka tashi ma muguwar zanga-zanga ana so mugun abu ya biyo shi. Sai mata su fito su yi tsirara su tafi wajensa. Ita ma ta yi wannan. Ita ce ko mata ta farko da ta taɓa riƙe siyarin mota ta tuƙa mota a Najeriya. Ita ma dai da ta mutu sunanta ya katse, sunanta ya tsaya a daga komawan babanta ga Allah ta'ala aka sa ita ɗin da mijinta da 'ya'yanta duk aka sa su a mafi munin yanayi. Wanda da kamata ya yi ma in haka ɗin ne, in ba dan da hannun Allah al'amarinta ba, da sai a ce shekara 100 farko ma na manzon Allah an dishe haskenta. To amma tabbata yadda kama ake ganin malama tana ta zaune nan, takan fito a zahiri siffanta. Ɗazu an je ɗauko ne a airport, sai ce Alhaji yake nuna mana yake cewa ga coci da aka sa sunan Zahara, Our Lady of Fatima. To ban ce musu komai ba, amma mutane suna ganin wannan, suna ganin ga coci da sunan Sayyida Fatima, ya aka yi haka? Kun ga wannan sai a lalaɓi malaman tarihi ko? To ni ɗalibi ma sai ga maka cewa an yi wata annoba a Porto. Yanzu muna gudun mu koma kuma mu kamu da wannan cutar, mu ma mu mutu. Sai suka ga wata mace ta tsaya a gaban su da hijabinta. Sai ta ce ku zo. Kuma abin mamaki, ta yi magana da yaren Portuguese. Ta ce na ji kuna maganar cututtukan da ke a annoban da ta faɗo muku. Suka ce haka ne. To na san da wannan. Amma sai ta ba su formula, in kun koma ga abin da za ku, ku je ku yi kaza da kaza da kaza, za ku rabu da wannan annoba. To, tun da su ya ayyuhan nasu ne, sai suka tafi coci. Suka je suka samu fadan cocin suka ce masa sun gamu da wata mata. Amma kafin su bata suka ce to muna tambayar ki menene sunanki? Sai ta ce sunana Fatima bintu Muhammad. Shikenan suka je suka samu fadan coci suka ce yau mun gamu da wata mata a daji, ta ce mana ga yadda za a yi mu samu mafita a wannan bala'in da ya bayyana. Shikenan fada ce ba a kinta mutane, kun ganta? Ce mun ganta, ga siffanta kaza, ga siffanta kaza. Ya ce to shikenan.
Da aka zo taruwa a coci, ya ce to ga matar da ta bayyana wa mutane, da dukkan alamu ba 'yar Portugal ba ce, Balarabiya ce, kuma tana da shiga irin na musulmi. In kun tuna, Portugal ɗin nan a daular musulunci ta mulke su shekara 600. Su asali sunan ma Portugal, ga wanda ya ji larabci zai ce maka Portugal shi ne lemo da ake sha, ba lemon kwalba ba, wanda ake lemon irin wannan lemon zaƙi da sauransu. Sai ce ga sanan kuma ta gaya mana ga mafita, ga inda za mu. Kuma abun mamaki, da aka yi adoptin wannan abun, shi kenan sai cutar ta fara tafiya. Kamar dai wannan abin da ya jawo mana wannan COVID ɗin nan, ta gaya musu gashi. Cikin an ce ƙasa da wata 2 duka aka warke. To wannan cocin tun ana ce masa mu je cocin Fatima, mu je cocin Fatima, mu je cocin Fatima, har shi ma rabaran ɗin da kansa ya ce ya jama'a, wannan mata da ta gaya mana duk da ba mu ganta ba, to mu sa wannan coci suna Lady, Our Lady of Fatima Church.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Biyayya ga mijinta Imam Ali, ta kuma yi zarra wajen kariya ga babanta manzan Allah aflalus salatu wassalamu alaihi. Sun zamanto ta yi zarra wajen haskaka ma duniya inda za ta tafi. Kuma abin da ta yi mutanen Portugal ɗin nan, har yanzu tsaye take tsayin daka ta yi wa duk wata al'umma a duniya wanda ta shiga wani halin kakanikayi, ta zo ta ba su mafita. Yanzu muna taruwa mai magana sai da Fatima alayhi salam. Ina za mu fara? In muka ce ɗimbin ilimin da take da shi bai gaza ilimin mijinta ba. Ita ta haɗa biyu, abin da ta koya a wajen manzon Allah, babanta kenan, aflalus salatu wassalamu alaihi wa ala. Anta ya koyar da shi waɗansu abubuwa a matsayinsa na Amirul Muminin, aflalus salatu wassalamu alaihi. So ita ta ji daga wajen babanta, sannan baban nata yi wa Imam Ali sharha, kuma ya zo shi kuma ta ji a wajen. Kaga ita hawa biyu ne ilimin nata. Amma abin haushi da takaici, baban nata na tafiya sai aka ga ita wannan mata da ta ci riba biyu ita ya kamata a fara kashewa, kuma ita aka kashe. Ita ce ‘yar gidan manzan Allah wanda ya fi kowa da manzan Allah, shugaban halittun duniya, mijinta imamin halittun duniya, ita shugabar matan duniya da lahira, ‘ya'yanta shugaban samarin aljanna, shugaban samarin duniya da kuma lahira. Duk ɗaya ba. Wani lokaci na taɓa jin wani labarin wata sista, ban san ta ba. Sai aka ce mijin nata ya ce zai yi mata kishiya, sai take cewa ai Imam Ali bai wa Sayyida Zahra kishiya ba. Muke cewa to wannan abu da ban mamaki. Ita Sayyida Zahra ma'asuma ce, ba ma'asumiya ba, kuma ga ma'asumiya, to shi shedan ba zai shiga ma'asumiya ba, sai ya shiga wacce ba ma'asumiya ba ta cutar da ma'asumiya. To ke kuma sista ba ma'asumiya? Mijinki kuma fa ma'asumi? Idan kuka je Ɗagel, ga waɗanda suka samu zuwa Ɗagel, suka je inda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya girma, a nan ka tsohuwar Ɗagel nake son ce. A nan kabarin ka baban Shehu yake, sunan babansa Muhammad. A kuma a nan kabarin Shehu na Jibrilu yake, wani malaminsa da yake makirari mai yawa a wajaje daban-daban. To ga kabarin baban can, kuma ga kabarin Shehu na Jibrila. To in kai can kaman gaba da gate ɗin nan, za ka samu waɗansu kaburbura guda biyu. Me ake kiransu? Kishiyoyi 'yan aljanna ake ce musu. Akwai wanda yake kira a garin nan kishiyoyi 'yan aljanna? Ban sani ba ko akwai. Yaya zan yi da duniyan nan ranar da babu ke?
Sai ita ma uwar gida ta ce, ni ma abin da nake tunani kenan, kar Allah ya nuna mini ranar da duk babu ke a duniya nan, kada rana ta haska ni bayan kin mutu. Ma'ana ba zan so Allah ya ɗauki ranki ya bar ni ba. Wanda ya auren mata miji ne fa. Ka san an ce wani sistoci har taɓarya suke ɗauka ko? Sai suka ce to ba su tsaya a nan ba, mu yi alwala. Sai suka an ce ranar Alkamis daren Juma'a suka haɗu suka yi alwala, suka yi nafila, suka ɗaga hannu suka ce, ya Allah, ka ɗauki ranmu rana guda. Allah maji roƙon bawa, wata rana uwar gida tana rashin lafiya a ɗakinta, amarya na yi, wayannan na jiya, wayannan na jiya. Ta uwar gida ta ce, ashhadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ta mutu. An ji a yi sauri a ga amarya, ita ma za ka ji ta ashhadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ba wacce ta ji mutuwan yar uwarta. Idan za mu tambaya da wata mace suka yi koyi, Sayyida Zahra. Ita abin da kawai ya hana a yi mata kishiya ga matsayin da take da shi. Idan mai haƙuri ya game da mai wayo, wa ke cutuwa? Mai haƙuri. Har ma Fulaninmu suna cewa, to ƴoƴe moɗon laatake goote, looɗe moɗon waala e wala ndiyam. Ga wanda ya ji Fulatanci ya ji abin da nake. Wai idan wayan ku yayi ɗaya, yayi daidai, to randunan ku za su kwana ba ruwa. Ba wanda zai ajiye ruwa don kada ɗayan ya zo ya tambaye. Da an zara waje kamalan ko akwai ruwa ga ce kaga randa ta empty take. Shi ma sai da ya bar nasa empty ɗin tukuna ya zo roƙe. To ita ma'asumiya ba ta buƙata a mata kishiya. Kuma shi ma'asumin ma sai dai ran da babu ma'asumiya. In yana da ma'asumiya kenan. To shi kuma wanda ya yi mata tara, wanda ya mata da yawa a nau'in tausayi duk haƙurinsa, shi ne shugaban masu haƙuri. Shi ne shugaban masu kau da kai. Shi ne shugaban duk abin da yake da kyau a duniyar nan, shi ne shugabansa. Amma ya kawai gani. In zai magana da mata sai ya ga ce sai da ku kuka kore shi ya bar gida kusan wata guda. Nan fa nake nuna. Kun gani haka? Wayannan yatsun ina suke nuna? Can kenan ko? An ce wani mutum ne matarsa ta zai kai dukkan wata mata gidan da ba ta taɓa fuskanta ba, gidan da kowa ke neman tsari da wani gida. Inda Sayyida Fatima za ta shiga wutar jahannama misali wucewa, to wutar fa ka san za ta yi sanyi ne. Ko ba haka ba? Sayyida Fatima su yi mata fiɗan sarkin fawa ita rayuwa. Kuma su ɗauko yadda take da ilimi, take soyayya ga ilimi, take kuma ba da ilimin da karatu, su ɗauko su fassara shi a irin wannan zamani domin matan mu su ma su amfana. Yanzu inda na ce na ga mata hululu yanzu ana, amma likitoci su ɗaga hannu, mutum nawa za su ɗaga? A ɗaga hannu in akwai likita. Ikon Allah. Ok, ga guda ɗaya ta ɗaga, ba nurse ba fa, wanda jama'a ke ce mata likitiya. A'a, likitan. Misali, a ce ga su mun taru, yanzu idan wata ta faɗi can, sai wata likita ta je, wata ma sai ta sake faɗuwa can, za ka samu tana naƙuda. Abin da hannayen da na gani bai fi uku ba in akwai su. To ina pharmacist kuma? Pharmacist ɗin suna baya, sun kai 20? To kun ga abin da yake faruwa shi ne, ta samu kamala ta fuskacin kowane janibi. Na taɓa ganin wani abu tun lokacin muna Izala. Sai na ga wani malami yana magana. Yake cewa, amma ta yi maganan ba haka ba ce wajen girmama Sayyida Zahra. Sai ya ce ita ce likitan farko a duniya. An ce da aka je wa manzon Allah afdalus salatu wassalamu alaihi wa ala alihi, da aka ji masa ciwo a haƙori, an ce an nemi a kawo wannan Jini na zuba a kan. To madalla da cewa Sayyida Zahra farkon dokta. Ga mu da mabiyan farkon dokta, amma babu doktoci. Kuma abin da ya doktor shi ne ya pharmacist, ko ba haka ba? To kuma nan ma dai ba mu gani ba. Idan mace ta zauna ba ta da ilimi, to bambancin ta fa da lokaci yayi? Ma ai kuma mu fara magana. Mai tafiyar da duniya yana fushi da fushinta. Akwai wata wanda aka taɓa haka ko da a cikin tatsuniya, irin tatsuniyar nan ta Gizo da Ƙoƙi, kun ga babu. To falalolin Sayyida Fatima suna da yawan gaske, yawa kuma mara iyaka, wanda yake ba za a iya kidaya su ba. Hatta ma da kana iya faɗan wani abu ka ce to, ta shekara 18 ta koma ga Allah. Amma da za a ɗauki teku a ce mutanen duniya kowa ya samu alƙalami, tekun ya zama tawada. Mutanen duniya masanan da Allah ya kimsa masani, kowa ce Fatima ta yi kaza, Fatima ta haiba ta wajen girma, ta wajen izza, ta wajen ɗaukaka, ta wajen tausayi, ta wajen duk abin da ɗan adam na kirki zai iya ɗauka. So ita Sayyida Fatima kuma wani abu da mata za su fahimta duk lokacin da suka haɗu suna tuna Sayyida Fatima alayhi salam, akwai wani abu da ya kamata su duba sosai. Bari in faɗi wani abu, ko akwai wanda zai ce da Allah ba haka ba. Ga shugabar matan aljanna, ga shugabannin sa, ko ne shugabannin su a lahira su zo mu amshe su. To shin lokacin da aka ƙirga shahidai tsakanin mata da maza, an yi kankan kan? Ko how many percent ne? An ce mutum 1000 da wani abu. Nawa ne mata a cikin, nawa ne maza? To kuma duk wanda ya ga shi ne minority, to gaskiya, a gaskiya kuma gaskiya ta hakika bai koyi da Sayyida Fatima yadda ya dace ba. Saboda haka na san ko ba ku yi magana ba yanzu nan, kun san cewa maza su ne majority. A shi kenan maganganun da maza zalimai ne, sun yi kaza, sun yi kaza, sun maybe ya baki kuɗin cefanen da bai isa ba, ba ki samu yadda za ki ɗanyen kwange ba, kun cika zalunci kaza kaza. To a ce yanzu nan ya nuna mana Imam Hassan da Imam Hussein sun fi baƙi kenan, su suka samu mafi yawan baƙi. Saboda haka mata dole ku ƙara ƙaimi, Sayyida Fatima ta zama madubin ku. Da mai gidanki zai ce kaza in kika to sai ki tuna Sayyida Fatima ba haka ce ba, to shi kenan. Amma ba wai mun ce ya zalunce ki ba fa. Don ɗaya daga cikin halin Sayyida Fatima ba ta yadda da zalunci ba. Kun ji yadda ta yi ma Abubakar, kun ji yadda ta yi wa Umar. Kun ji kuma yadda har ta koma ga Allah ba ta yi magana da su ba. Wannan ba mun ce wai ki zama slave ba ne a wajen mai gidan ba. Amma gaskiya waƙiyar Zaria ta nuna cewa a sikeli ɗin wani ya ɗaga wani ɗaya kuma ya je ƙasa. To yanzu sai a ƙara ƙaimi nan gaba in wata waƙiyar ta zo mu ga cewa 80% jama'ar Fatima ne alaihi salatu wassalam. To dai magana ba ta ƙarewa, kar in cinye muku lokaci. Abin da muka faɗa Allah ta'ala albarkace shi, wanda muka yi kuskure daga gunmu ne, wanda kuma muka yi daidai daga ɗan abin da muka ɗosano daga ilimin da Sayyid Yakub El-Zakzaky hafizahullah ya koya mana. Allah ta'ala ƙara mai lafiya da shi da mai ɗakinsa. Allah hana waɗanda suka zalunce su jin daɗi duniya da lahira.